Kamata mu duba. Shin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ake kai amarya? Aisha na daga cikin amaren farko da aka kawo a Madina. Ya aka kawo Annabi ita? Mata ne aka samu guda biyu dattawa, suka wanko ta, suka kawo ta, suka kawo ta, suka kira Annabi, suka gabatar da ita. Annabi ya kawo nono da ya tattalan musu mai sanyi, ya shayi, miƙa mata, har ta irin kawaici na amare, ta ɗan kau da kai, ta ƙi karɓe. Sai da suka ce, "Ke, ba za ki karɓa ba, za ki bar ƙoƙo a hannun Annabi? Kina wasa ne? Kai, kaga yarinya," irin da aka yi ɗan faɗa na ɗan dattawa dattawa haka ne. Ta karɓa, ta ɗan tsotsa kaɗan, sai ya ce, "To ai sai ki miƙa wa ƙawayen naki, su waɗannan dattawa." Su kuma sai aka yi ɗan kara, "A manzan Allah, mun ƙoshi wallahi wallahi." Manzan Allah ya ce, "A ku karɓa da Allah mana, haba, ai kawo amarya kuma ba za ku ɗan sha juice haka, kaza kaza." Nan da nan suka karɓa, sai kuma suka kwankwaɗe nono. Sai ya ce, "A to ba gashi ba, da za ku haɗa ƙarya da yunwa." Ku karanta littafin Adabuz Zifaf, Malam Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, ya kawo wannan hadisi. Dan haka kun ji hanya ta farko da ake kawo amarya. Hanya ta biyu ita ce mahaifin tekin tsate kawo a bashi. Sa'id ibn al-Musayyib, akhir al-mutaqaddimin, yayi haka, ya wanke yashi ya kawo ta gidan miji da daddare. Hanya ta uku ita ce ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi, ango ya je ya ɗauko amaryar shi ya taho da ita. Iyakarta kenan. To hanyar tara mata fa, a tara mata su ɗauki ainihin wato amarya su kai ta. Wannan hanya Annabi ya samu mutanen Madina suna yin ta, har ma a lokacin kafin ya kai ga tsara musu irin waɗannan hanyoyin da muka kawo, Aisha za ta tafi yake ce mata, "To kin san fa mutanen Madina suna da ɗan son 'yan waƙe-waƙe, kin ɗan iya waƙar da ake a gidan amare?" Ta ce, "A ai ya manzan Allah, ni ban iya ba." Manzan Allah ya koya mata, ya ce, "To ai da sai ki ɗan rera atainakum atainakum fahayyuna ni hayyikum." Ɗan koya mata ɗan waƙe haka, mana irin yau mun cika, yau mun cika gidan da liƙe-liƙe haka da kuke yi haka. Waɗannan hanyoyin, idan aka samu ɓarna ta shigo ciki kamar yadda ta faru a yanzu, to shikenan sai a hana. Ma'ana aka samu mata suna aikata wasu abubuwa da ba su dace ba, to shikenan sai a hana su. A yau mata idan suka tashi kai amarya ko aka tashi biki, jama'a kun san na taɓa faɗin wannan maganganun, barin faɗi a garin Bauchin ma. Na taɓa zuwa garin nan zan kwana, ana wani abu luncheon luncheon. Wai ashe mata ake tarawa a hotel a tarawa a cashe da samari. Wannan ba daidai ba ne jama'a. Aka zo da wata bid'a ta Turawa, ita ma aka kawo ta, ita ce wai menene, Mother's Night. Manya-manyan mata ne nan kuma za su taru su cashe rawa, rawar da ta shekara 40 ba te yau ta zo ta yi irinta. Sannan wai kuma a miƙe a ɗanyi nasihohi, a ɗanyi tanɗe-tanɗe, a tashi kuma a tafi. Sannan sai anko da ake yi. Anko ɗin nan da ake yi ya saba ma shari'a, ba al'adarmu ba ce. To sa'an nan wasu al'amura da ake yi waɗanda gaskiya saboda Allah mu ji tsoron Allah. A ɗauki sunan Allah a buga a jikin kati, a ɗauki sunan manzon Allah a buga a jikin kati, a ɗauki sunan sahabbai da ke ɗauke da makale da sunayen Allah, Abdullahi ko Abdulwahab ko makamantan haka, a buga a je a yi ta watsar da katunan nan. Ku ji tsoron Allah, wannan hanyar ba daidai ba ce. A rinka kai amare ta irin waɗancan hanyoyin. In kai amarya, 'yan uwanta daga baya su bi baya su je su gaishe ta, su yi mata nasiha. Shi wannan addini jama'a, ba za mu samu yarda a cikin shi ba sai mun yi wa Allah kamar yadda yake so. Ba kuma za mu yi wa Allah yadda yake so ba har sai mun bar son zuciyarmu. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu.